Wanda anka kama, ku saurara da kyau ku sha, wanda anka kama, wagga doka ran da anka sa mata hannu, wanda anka kama cikin munahuci na WhatsApp, cikin munahuci na ƙeta, cikin munahuci na zunɗe, cikin munahuci na yanda za a yi ƙasar ga ta ɓarke, na raba kanun mutane, ko da da wasa ne an kama mutum ya ce wasa, babu zancen ƙaddara ciki. In kunne ya ji, jiki ya tsira. An ɗauki miyagun matakai daga shekara 5 zuwa shekara 10. Mutane kar su yi tsammanin wasa ne, baya an kai wasa, daga yanzu babu zancen wasa. Musulunci akwai hukunci har da kisa ga musulunci. Yau Amerika ta hi kowa zancen droit de l'homme. Cikin jihohin Amerika akwai inda in mutum ya laihi halbe shi ake yi. China laihi har yau China akwai peine capitale, halbe ake yi. India halbe ake yi. Saudiya halbewa ake yi. Turki halbewa ake yi. To yanzu wagga tahiya da ake cikinta, cikin halin da ƙasar ga take ciki, duk wani munafiki, duk wani wanda nuna bai son ƙasar ga, za a take shi ne a wuce, ba sani ba sabo. Doka ba zancen lallashi ba ne. Ko ka so ƙasar ka girma da arziki, ko ka so ƙasar ka tsiya-tsiya, ko ka ima bakinka. Ba za a taɓa yarda ba ana zaune da mutane suna wace, suna raba al'umma, suna wace harkar ƙasar ka. Ba za a taɓa yarda da wannan ba. An ɗan raga baya, amma daga yanzu ko ka so ƙasar ka ne, c'est soit kana tare da ƙasar ka ko ka zama maƙiyin ƙasar ka. Hukunci ne an tsara duka, an tsara duka, mutane za su ji shi, an tsara duka. Kenan zancen ƙasar.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi 15 ga wata na ainihin wato bakwai na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na 1 janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan da muka kalla tare da ku shine ake ce ma mai martaba Sarkin Junju, ɗaya daga cikin mambobin biro na majalisa ta CCR, Conseil Consultatif de Refondation. Mai martaba, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lafiya da hazaƙa. Za mu yi amfani da wannan dama domin mu tunatar da 'yan uwa musulmi dangane da abin da mai martaba Sarkin Junju ya buskuto ma al'umma. Ka san akwai mutanen da suka yi ta cewa wai zaman majalisa an zo an kasa magunguna, wai bakin abin da an ka zo an ka yi magana wai shine wai samedi dimanche. Allah, mutane su ji tsoron Allah. Yanzu kai ka zo ka tambaya an faɗa ma bakin bayanin da an kai kenan. Shin ka kalli télé? Shin ka saurari rediyo? Bayanunuka na masu ɗimbi yawa tsawon kwana 15, har da ƙarin kwana ɗaya na session ta ini guda. Duka sai a tsaya bisa ga zancen samedi dimanche. Yanzu wannan adalci na? Ka bi umarnin Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ka bi umarnin Allah, kakka yi tsaye akan abin da baka da ilimi a kansa. Dokoki na masu yawa aka tsara, kuma za a kai su ga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, kuma insha Allahu za a sa musu hannu. Daga cikin dokokin shine akwai wannan. Wannan ita ce doka wadda ake tunatar da ku cewa mutane su kiyaye su so zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Kar ka kasance wanda za ka fitowa kana nuna ƙiyayyarka ga ƙasar Nijar, ko sabotage, ko ɓacin wasu daga cikin hukumomin gwamnati, ko wasu abubuwan da ba su kamata ba dai, ko mutanen da ke hawa réseaux sociaux su faɗi wadda suka so, ko ka taho kana sabotage a yi wani abu ka zaka da nuhin ka kishin ƙasa na kai, amma ba kishin ƙasa, kana da wata manufarka daban. Da dukkan irin shigantakokin da mutane suka yi ma wannan tahiya, wadda wasu na ganin an gaza ɗaukan mataki. To ai ba matakin na abba ya ɗauka ba, doka ce abba aza ba. Yanzu ne dama Nijar kara zube na take.
Babu dokoki, in ka yi kaza kaza za a yi ma, in ka yi kaza kaza za a yi maka. To yanzu su ne dokokin ake nan ana tsarawa kuma za a sa musu hannu. Da haka mutum ya iya bakinsa. Mutum ya iya bakinsa, wallahi nan da gaba duk wanda zai faɗi magana to ya faɗi alheri, in ba haka ba ko wallahi za shiga kansa a gidan yari. Wannan haka na umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da inin alkiyama, ya faɗi alkhairi, aw liyaskut, ko ya kamma bakinsa. Da haka in za ka faɗin alkhairi kamar yadda ka ji Sarkin Junju ya ce, to ka faɗi alheri. Sharri in za ka faɗi shi to ka ɓoye abinka, kar ka faɗi. Da wallahi in ka faɗi nan da gaba ka shigo ka yi magungunan banza akan wagga tahiya, ko ka to kana ɓacin shugabanni, ko ka to kana ɓaci wasu daga cikin jagororin gwamnati, ko kana sabotage ga ƙasar Nijar, ko kana wasu abubuwan da za ka ƙasƙantar da ƙasar Nijar, wallahi wallahi wannan doka ya aka sa mata hannu kuma za a ɗame ka, za a kai ka a ruhe ka, baka da mai ceton ka sai Allah. Da haka mutane su kiyaye kansu, mutane su kiyaye kansu. Addinin Musulunci ma bai bar mu ba kara zube mu zamna mu ta faɗi wanda muka so. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, ko ya shirun shi. Duk wanda yayi imani da Allah, in ji Annabi, in dai musulmi kake na ƙwarai, to in za ka furucin magana to ka faɗi alkhairi ko ka kama bakinka. Haka Musulunci ya ce. Amma ka zo da manuharka, ka zo ka kafa kyamara kana zagin ƙasar Nijar, kana cutar da ƙasar Nijar, kana cutar da shugabannin ƙasar Nijar, baka san irin wahalar da bayan Allah suke yi domin su ga sun kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba a ƙasar Nijar. Lokaci guda sai ka shiga cikin yanar gizo ka nuna duk abubuwan da aka yi ba daidai na ba. Kai ga wadda aka iya yi, ga wadda aka yi. Kai da yau ai an baka riƙon karce kawai, riƙon karce sai an ga kasawarka. Riƙon karce dai an ka baka ba Nijar ba, to sai an ga kasawarka. Da wani ko gida ne ya gaza jiran shi, gidan shi ma wani ya gaza jiran shi da kyau, balle karce. Yaya za a baka jagorancin ƙasa gaba ɗaya, sa'an nan a komo a ce duka kowa sai ya ga wadda shi kasu? Gidanka kanka, gidanka kanka, cikin matanka ma akwai masu tugumanka. Wagga ta ce ka yi daidai, wagga ta ce ba ka yi daidai ba. Kuma alhali kai a iya rayuwarka tsaye na kake tsayin daka kana yin daidai. Da haka mutane suke yi kansu. Wannan hukunci ya yi daidai, kuma muna nan muna jira a sa masa hannu. Duk wanda zai hito shi faɗi magunguna na sabotage, ka kafa kyamara ka yi lalakun magunguna ko kana nuna mu mutane kaza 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 kaza, hukunci zai hau a kanka. Wannan shine daidai. In ba haka ba to ka kama bakinka, ka faɗi alheri ko ka kama bakinka. Ƙabilanci da bambancin ƙabila da ƙabilanci da ƙasƙantar da wata ƙabila da tozartar da wata ƙabila da jawo lalakun magunguna da wata ƙabila, babu wani zancen a raga maka. Mu Nijar zaman lahiya muke so, duk ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Muna son zaman lahiya da kwanciyar hankali, ba mu buƙatar ƙabilanci a cikin rayuwarmu. Daidai da daidai muke, abinda muke so mu musulmi ne, muna son zaman lahiya, ƙasar mu ta ci gaba, bayan mu ta yi albarka, ta iske abu mai kyau a wannan rayuwa. Wannan mu shine gurin mu. Da haka duk magunguna irin na ƙabilanci da tunzure-tunzure da wasu abubuwa duka za a ɗauki matakai. Saboda mi? Saboda al'umma ta zamna lahiya. Al'umma ba ta yi sai akwai doka. In ta yi laihi a buge ta da doka. In ba haka ba ka kama bakinka. Bakin shi kenan, babu wanda ya saka dole sai ka yi magana. Da haka in ka san ba alkhairi za ka yi to ka kama bakinka. Haka umarni ne na addini kuma matsayinka musulmi. In dai ba alheri za ka hudi ba to kama bakinka shikenan. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare shi da kariyarka, Allah ka tsare sa da tsarewarka da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ka taimaki ainihin shugabanninmu, Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma a gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, baya gare mu, dama gare mu, hagu gare mu, sama gare mu, ƙasa gare mu. Allah ka kare mu daga sharrin maƙiya da Mahassada da sharrin masu sharri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.